La ilaha illallah.
La ilaha illallah, yo yo manzan Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, yo yo manzan Allah.
La ilaha.
Sunana Naziru Muhammad Ɗanladi. To, mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka, haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna farin ciki, muna kuma ƙara farin ciki da fitowa kallon mu da jama'a suka yi da kuma yanayin da kaga tawagar mu sun fito sun nuna bajinta. Gaskiya mun gode Allah, mun gode Allah, muna ƙara roƙon Allah, Allah ya kai mu na baɗi da rai da lafiya.
Muna cikin farin ciki a halin bika rasu ya Rasulullahi. Allah maimaita mana na baɗi.
Sunana sai da Aisha Makwalla daga halarin sai da Hafsat. Yau wannan farin ciki da nake ji babu abin da dan gwada maka shi, sabila da yau rana ne ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni yasa muke jin shauƙin a ranmu, muke jin kaman ba abin nan ba, dai addu'a ma Allah ya kara mana kusanci da Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Aliyu Ahmed Bello. Yes, na zo murnar ranar zagayowar haihuwar fiyayyen halitta, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka dubi taron nan, za ka tabbatar lallai cewa wannan rana tana da muhimmanci, saboda ya haɗa taro ne wanda har ma kusan dan ce wanda ba sa yin maulidin suna na a wannan wuri. So kaga lallai rana ne mai muhimmanci.
Gaskiya babban abin da ya bani sha'awa, saboda ana kallon a tsanake, babu tashin hankali, ba komai, shine abin da ya fi burge ni kenan.
Gaskiya alhamdulillah, yau ina jin farin ciki sosai, saboda yau wata rana ce wanda babu kamarta, ran da aka haifi fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun fi son shi akan rayuwarmu, mun fi son shi akan komi da kowa. Saboda haka duk lokacin da rana irin ta yau ta kewo, takan ba mu dama mu ji daɗi, mu tuna, mu gode ba Allah, mu yi yanke-yanke, mu soyo kayayyakin shaye-shaye wanda musulunci ya yarda da su, mu sha, mu yi kyauta, mu dafa abinci, mu ta ba da mutane, ko mu zo mu taru a waje irin wannan da sauran wani musulmai wanda suka fito daga sauran ƙananan hukumomi da sauran faɗin Najeriya, a haɗu a zaga gari a nuna farin ciki da godiya ba Allah Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka yau rana ne ta farin ciki sosai a gare ni.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sako na da saboda daga wannan biki shine maganan a yi ƙoƙari a zama a zauna lafiya. A zama lafiya, babu bambancin addini da sauransu. Wannan yana addininsa, wannan addininsa, amma kowa fahimci addini kowa sai a zama lafiya. Wannan in kaga ya nuna cewa a wannan bikin da kaga ake yi yanzu na maulidin nan, in ka lura akwai wasu wanda ba musulmi ba, Christians, sun shiga suna taya murna. Wannan kaga abin da abin koyi ne sosai, wanda ya kamata ko ina da ko ina ana irin wannan koyi da shi. Ka gansu da kansu, ka gansu ya Ibo ne da sauran Kiristoci da wanda suka shiga suna nan suna tayawa bikin wannan bikin.
Alhamdulillah, kai tsaye abin da ya kawo ni shine abin da ya kawo miliyoyin al'umma muke tattare domin raya soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nuna kuma shauƙin mu. Soyayya kala kala ce, akwai wanda za a yi ta a ɓoye, akwai wanda za a yi ta a bayyane.
Akwai wanda kuma duk yanda kai ta ma daidai ne. To mu wannan dole mu fito mu nuna shauƙin mu ne sabila da ƙarfafa ta da ƙarfafa junanmu da kuma wanzajjen zaman lafiya da Allah ya ba mu a jihar mu. Wannan shine a taƙaice.